Gamman House ba masallacin Juma'a ba ne, ko masallacin Juma'a ne? Ba masallacin Juma'a ba ne, ba kujerar Sahihul Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi bace. Kenan al'umma tana buƙatar mutumin da yake da abubuwa guda biyu, irin wanda Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa lokacin da yake so ya zama maliku mas qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alimun. Hafizun alimun, hafizun alimun ana nufin mai amana kuma masani ga wannan field din. Ba alimun na malami masanin qala Allahu, qala Rasulu, qala sahabatu, laysa bitamwihi ba. To gaskiyar magana, nasiha ga malamai, su tsaya inda Allah ya ajiye su. Yau al'umma ba ta da wani mutum da take mutuntawa kamar mutumin da yake a da'iran addini, malami a da'iran malinta, haka ne? To in malami yana da sha'awan harkan siyasa irin wannan na ya shigo a daddalmala ake cewa ko a damalmala da shi, to ya haƙura da mimbarin malinta ya dawo mimbarin siyasa. Wannan shine iya fahimta na, kuma nasiha ce zuwa ga malamai. Ba laifi ba ne malami yayi takarar gwamna, ba laifi ba ne malami yayi kowace irin takara, ya shigo ya shiga siyasa, ya hau duro, ya komai da komai, amma don Allah don Annabi ya haƙura da wannan wakilcin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya shiga wannan siyasar ta zamani a dama da shi, haƙƙinsa ne a matsayin shi na ɗan ƙasa, amma ya haƙura da wancan layin. Saboda me? Saboda al'umma tana da hankali, ba ta cakuɗa abu biyu da ba layin su ɗaya ba. Ba kawai dan kana malami a ƙasa ana son ka, ka zama celebrity, shikenan da ka fito ka ce in takaran kaza ne kawai shikenan sai ta ce wallahi alal ainu war ra'as kai za mu zaɓa. Tana da hankali, tana da hankali, kuma ba layin ka ba ne. Ko akwai masu wannan layin. Illa kawai al'umma, abin da ya rage al'umma ya kamata ta yi shine ta ci gaba da zaɓar da zaƙulo mutane nagartattu masu kamantawa. Amma malami a addini wanda ya zama layinsa karantarwa, ya haƙura ya tsaya a layin addini ya karantar, shine layinsa, ya kiyaye mutuncin shi, ya kiyaye mutuncin wannan da'irar da yake ciki. Mafhum? Amma zan ƙara maimaitawa, ba laifi in malami na sha'awan siyasa ya cire rawani, ya ajiye alkyabba, ya sa babban riga da ƙananan kaya, ya shiga duk jam'iyyar da yake so. Wallahi babu laifi, haƙƙinsa ne, amma ya haƙura da wannan harkar. An fahimta? Wannan fahimta na ne, na fahimci waɗannan abubuwan guda biyu, kuma ina ganin in ci gaba da barin su ban yi sharing ɗinsu tsakanin al'umma ba, wataƙila wani ma yana da fahimta irin tawa ko ma ta fitawa, zai iya ƙara ni cikin fahimtar. Ko cewa waɗannan abubuwan guda biyu, al'umma ba mai faɗin Allah da Annabi a wa'azi, wato ba mai wa'azi take buƙata ya zama jagoranta ba. Ita in tana bukatan wa'azi ne take zuwa wurin shi. An fahimta? A lokacin take bukatan wa'azi, take bukatan faɗakarwa, take buƙatar fatawa. Amma a siyasa irin tamu ta wannan ƙasar, ta wannan yankin namu, al'umma ba ta bukatan malamai. Saboda haka masu ƙoƙarin shiga harkar siyasa da rigan malinta, to dan Allah su bar malinta da mutuncinta na malinta, su bar wannan da'irar da mutuncin da yake cikin da'irar nan, kar su jama wannan da'irar ci gaba da wulaƙanta, kar su jama wannan da'irar zagi da wulaƙanta. Malami, da'iya, mai wa'azi, imami, mufti, khatib ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi. Al'umma tana buƙatar sha'awan nan wurin, tana ma buƙatar ƙarin ire-iren shi. ‘Yan siyasa kuma al'umma ta ci gaba da zaƙulo nagartattun mutane. Kamar yadda na faɗa, gidan gwamnati ba limancin sallah za a yi balle a ce sai malam. In za a yi sallah ne ake buƙatar malam, in za a yi fatawa ne ake buƙatar malam, amma a siyasa irin na yanzu muna buƙatar nagartattun mutane daidai gwargwado, muna buƙatar salihan mutane daidai gwargwado, musamman kuma a yanzu da da'irar malintar ita ma ta koma wani abu daban. Ta koma wani abu daban. Duk abin da ake yi da sunan jagaliyanci a da, da sunan bambaɗanci, da sunan maula, da sunan kwaram, duka ana yin shi a da'irar malinta yanzu da sunan malinta, wallahi duka ana yi. A donnan da'irar wani ya zo da sunan malinta, an san shi a matsayi ne shi na malami, a da'irar malinta yake, ka same shi ɗan jagaliya ne, ana samu. To in aka ci gaba da cakuɗa abubuwa, abubuwa ba za su mana kyau ba.